Yara yara na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
Ba shada e faga ija kala mana ora sata uwa ya sa. Aba chada e faga ija kala mana ora sata uwa ya sa. Aba chada e faga ija kala mana ora sata uwa ya sa.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. A yau za mu koyi yadda ake karanta, rubuta da amfani da wasulan Hausa. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta da amfani da wasulan Hausa, bari mu karanta su. A, I, O, U, E. A, I, O, U, E. Wasulan Hausa dama su guda biyar ne, kamar yadda na ce A, I, O, U, E. Bari mu sake karanta su. A, I, O, U, E. A, I, O, U, E. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta da amfani da wasulan Hausa, ku dakace mu.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake rubuta da amfani da wasulan Hausa. Amma kafin mu koyi yadda ake amfani da wasulan Hausa, bari mu rubuta su. A,
Yara yara, me kuke so? Karatu.
I,
Kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu.
O, U,
Ku zo ku zo. Yara yara, Me kuke so?
E.
Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta wasulan Hausa. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta su ɗaya bayan ɗaya.
Yara yara, me kuke so?
Ga yadda ake rubuta wasalin A.
To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo.
Da fatan yara na gida kuna gani yadda nake rubuta wasalin A.
Me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta wasalin A, yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta wasalin I.
Me kuke
Ga yadda ake rubuta wasalin E.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta wasalin E, yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta wasalin O.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
Ga yadda ake rubuta wasalin O.
Mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke
Da fatan yara na gida kuna ganin yadda nake rubuta wasalin O.
Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta wasalin O, yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta wasalin U.
Yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo.
Ga yadda ake rubuta wasalin U.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
Da fatan yara na gida kuna ganin yadda nake rubuta wasalin U.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta wasalin U. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta wasalin A.
To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo.
Ga yadda ake rubuta wasalin A.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Da fatan yara na gida kuna ganin yadda nake rubuta wasalin A.
Mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta wasalin A. Yara yara, iye iye, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a ganmu muna sana'a. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A I O U E B B Bo Bu Be Cha Chi Cho Chu Che. Ya Di Do Du De Fa Fi Fo Fu Fe Ga Gi Go Gu Ge. Ha Hi Ho Hu He Ja Ji Jo Ju Je Ka Ki Ko Ku Ke.
A cikin wannan shiri na yara yara. To yara gida, yanzu lokaci ne na nishaɗantuwa da tatsuniyoyi da labarai. Baƙonmu a yau shine Uncle Bashir. Uncle Bashir zai ba mu tatsuniyoyi kuma za mu tattauna akan darussan da suke cikin tatsuniyoyin da labaran. Uncle Bashir, barka da zuwa filin yara yara.
Yauwa Malama Bilkisu, barka dai. Sannun ku yara na gida, ya aka ji da karatu da shauransu?
Uncle Bashir, wani tatsuniya ko labari za ka fara bamu a cikin wannan shiri na yara yara?
Malama Bilkisu, a gaskiya kamar yadda kika sani, wato mu al'adar mu ta Hausa dama duk lokacin da aka ce mutum ya taso, ma'ana yana yaro, to akwai tatsuniyoyi. Bana mantawa lokacin da nake yaro, za ki gani yanzu tsofai tsofai da ni. Kakanninmu sukan zaunar da mu su ba mu tatsuniyoyi tun ma kafin mu fara zuwa makaranta. Su zaunar da mu su ba mu labarai waɗanda suke ƙunshe da darussa iri-iri daban-daban, wanda idan mutum ya bi su tun yana yaro, babu shakka za ki ga ya taso a matsayinsa na mutumin kirki, ya taso yana taka tsantsan da rayuwarsa, domin dama ita amfanin tatsuniya kenan. Tatsuniya ta ta farko ko a cikin wannan wanda nake so na baku yara na gida ita ce tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Dama dai na riga na san cewa kun san menene gizo kuma kun san menene ƙoƙi. To wata rana ne dai a wani gari akwai sarki a garin, akwai fadawa. Mun san dai menene sarki, shine wanda yake hawa doki, kuma kamar misali ranar sallah zai fito ana kaɗe-kaɗe, ana bushe-bushe, mutanen gari su fito suna nuna farin cikinsu, ko dai misali sallah ce ta azumi ko wani irin dai sallah wanda muke yin bukukuwa a cikinsu. To shi Gizo a matsayinsa na mijin Ƙoƙi, kullum dama dai Gizo shi mijin Ƙoƙi ne, sukan yi zaman su lafiya, wani lokacin babu rikici ba hayaniya. To Gizo amma shi yana da matsaloli daban-daban, domin shi baya so ya fita neman abin kanshi, ya fita masana'anta ya je ya yi aiki ya samu kuɗi wanda zai ciyar da Ƙoƙi, ko kuma ya je gona ya yi noma, kuma ga shi lokacin damuna ne. Shi Gizo duk lokacin aka ce damuna ta yi, saboda shi sarki yana da bayi wanda suke zuwa su yi mishi noma a cikin gonarsa, a noma gero, a noma maiwa, a noma masara da shinkafa da gyaɗa. To shi fa dama Gizo ya fi son gyaɗa. To duk lokacin da Gizo ya gane cewa gyaɗa ta nuna, sai ya saci lokaci da daddare, tsakar dare yara na gida, sai ya yi saɗaf saɗaf, ya je da daddare da buhunsa, ya tona ya tona. Dama ita gyaɗa yara, ai ita gyaɗa ƙasa take fitowa, wannan wanda za ku ga an ɓare ɗin nan ɗas, sai ku ga abu ya fito, sai a bushe. In aka bushe sai a ga ƙura ta tashi, wannan ƙura ita ce ƙuran daɗi kenan. Sai mutum ya aba a bakinsa, sai ki ji yana ta jin daɗi kwas kwas kwas. To Gizo haka yake, tsakar dare sai ya tafi, idan ya je ya sato, to ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, yara, ya yi na uku. To sarki dama yana zuwa, akwai wani abu da ake cewa gewaya. Gewaya yara shine idan mutum ko yana da gona ko yana da gida, zai iya zuwa duk sati yana ganin to ya gonan nan tasa, ya abubuwa sun fito, gyaɗar ta yi kuwa? To sai a ga gyaɗa nan an tone, nan an sace, kullum ana ganin ana sace gyaɗa. Aka ce to shikenan. Aka je aka saka tarko a cikin gona, irin tarkon nan na danƙo wanda a dama a Hausa in gona akwai tsuntsaye wanda suke zuwa su ci abu, ko kuma ana zuwa sata a da. Sai in kuma an san ɓarawon da daddare ke zuwa, sai a yi wata sanda, sandar a haka take. Sanda ake sawa a tsaye, sai kuma a wata a haka, sai a sa mata hula, sai kuma a sa riga babba, sai in ka zo da daddare sai ka ga kamar mutum. To tsuntsu ma in ya zo sai ya ga kamar mutum ne, sai ki ga yana gudu. Shikenan aka yi irin wannan mutum mutumin na danƙo amma. So wato yara na gida, sai Gizo ya yo saɗaf saɗaf Da daddare hankali, dama ɓarawo kun san hankali don baya so a gan shi yake yin sanda. Shi kenan ya zo zai yi sata. Da ya zo zai yi sata, yara na gida, shi kenan sai ya ga wannan mutum-mutumin ya ce, "Kai, ai ku aradu sai na raɗe ka da sanda ko kuma na buga maka nauhi." Nauhi. Shi dama Gizo ɗan ƙauye ne, baya cewa naushi sai dai ya ce nauhi. Shi kenan. Da ya je zai nauhehi, yana nauhinsa sai hannunsa ya maƙale ya liƙe. Sai ya ce, "Kai, aradu ko sai na ƙara maka wani nauhin." Yana ƙara nauhinsa sai hannun nasa shi ma ɗayan sai ya maƙale. Sai ya ce, "To bari na yi maka ƙafar Kano." Yara na gida, kun san ƙafar Kano? Ita ce ka juya ka buga wa mutum ƙafa, sai ya buga mishi, sai ƙafarsa ma sai ta maƙale. Sai ya ce, "To ga ɗaya ƙafar." Sai ya buga masa ɗaya ƙafar sai ta maƙale. Ce, "To ai akwai ciki." To dama shi Gizo kun san yana da ƙaton ciki haka cikinsa. Masu yara, shi yasa ba a so fa a ci abinci da yawa fa, saboda in kana cin abinci sosai kuma ka ƙoshi amma baka daina ba, baka ce wai kai baka ƙoshi ba, sai ka gama ci sai ka ce a ture ka za ka yi bacci. To ba a son irin haka. Sai Gizo ya tura cikinsa, kawai sai cikin ma sai ya maƙale. Shikenan. Da safe da fadawa suka zo, kawai sai aka ga ashe mai satan nan dai Gizo ne. Da kuma dama yara kun san ko ɓera a gida idan yana ɗauke daddawa ko idan an ajiye biskit, ka zo an baka biskit ɗinka za ka je da shi makaranta, ko sai ki ga ɓera ya zo ya ɗauke. To darasin da ke cikin wannan tatsuniya, yara, kamar yadda na faɗa muku, Malama Bilkisu, na san ba sai na bayyana miki, ke da kanki kin riga kin san cewa sata dai ba kyau. Na ɗaya daga cikin darasin da yake cikin wannan tatsuniya shine me ma? Sata. Wato sata dai kin riga kin san ba kyau. A matsayinki kuma na malama, already na san tuntuni kin faɗa ma yara na gida cewa sata ba abu ce mai kyau ba. To yara na gida, wannan labari ko kuma tatsuniya abu ne wanda za mu ɗauki darasi a cikinsa. Darasi kuma na gaba shine bin dokoki irin na shugabanni. Kun ga dai sarki a matsayinsa na shugaba wanda yake da fadawa kuma yana da gona da ake mishi noma, sarki ne mai adalci kuma jama'arsa suna son shi. Kuma duk shugaba dama ana so a riƙa bin sa, a riƙa bin dokokinsa.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za.
A I O U E, ba bi bo bu be, ca ci co cu ce.
Da di do du de, fa fi fo fu fe, ga gi go gu ge.
Ha hi ho hu he, ja ji jo ju je, ka ki ko ku ke.
La li lo lu le, ma mi mo mu me, na ni no nu ne.
To yara na gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Sai wani satin idan Allah ya haɗa mu da ku a wannan shiri dai na yara yara da nake ta sake faɗa. Ni ce Bilkisu Amin nake cewa
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo,
Satin.